Saboda wannan shekara an samu 354 da ma iya cewa awa 13 da minti 36. Bayan nan ma'aunin wata yana ɗaukar kwana 29 ne da awa 12 da minti 44. Shine ma'aunin wata. Ma'aunin kuma kowace shekara kwana 354 da awa 8 da minti 48. Wannan shine ma'auni. Amma ana samun wata shekarar ta gaza wannan, ana samun wata shekarar ta fi wannan, akan ma samu shekarar da take kwana 354 da biyar kai a maimakon 354 wanda muke kira sanadu ko? To sai a samu wadda take ɗaukar 355, ita ake ce masa sanahu. Uzbillah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, wanda muka saba gabatar da fa'idoji, asrar, karatuttuka daban-daban. Masha Allah. Lambar da muka saba amfani da ita shafin WhatsApp da Telegram ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah. Shafuka ne waɗanda musamman suke social media, YouTube channel, sai Facebook, sai TikTok, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, inda muka saba gabatar da fa'idoji da manyan abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Yanzu ko in ce a wannan lokaci shekara ta kawo ƙarshe a karmakalla.
Na'am, alhamdulillah.
Za mu waiwayi ɓangaren abin da ya shafi shekara a kashi na farko kenan ba? Wannan shine a mataki na farko abin da za mu fara. Wanda idan muka ɗauka shekarar da muke ciki, shekara ta 1447.
Takwas, wadda yanzu muke ciki kenan.
Wadda muke ciki, wanda muke sa ran za mu shiga 1448 ba? Insha Allahu rabbi.
Alhamdulillah.
To za mu ɗan kalli wasu al'amura a taƙaice game da ita shekarar. Ita dai wannan shekara ta 1448, kwanakin da, ko in ce 1447, kwanakin da za ta yi ta ƙare kwana 300 ne da 54 da awa 13 da minti 36. Su ne kwanakin da za ta yi ta ƙare. Kwana 354 da awa 13 da minti 36.
Wato shekarar mai zuwa kenan.
Wato wannan shekara ta
za ta kai da biyar kenan.
Yawwa, shekara mai zuwa kenan za a samu sanahu. Saboda wannan shekara an samu 354 da ma iya cewa awa 13 da minti 36. Bayan nan ma'aunin wata yana ɗaukar kwana 29 ne da awa 12 da minti 44. Shine ma'aunin wata. Ma'aunin kuma kowace shekara kwana 354 da awa 8 da minti 48. Wannan shine ma'auni. Amma ana samun wata shekarar ta gaza wannan, ana samun wata shekarar ta fi wannan, akan ma samu shekarar da take kwana 354 da biyar kai a maimakon 354 wanda muke kira sanadu ko? To sai a samu wadda take ɗaukar 355, ita ake ce masa sanahu. To sannan daga farkon shekarar hijira zuwa ƙarshen shekara ta 1447, tun daga shekarar farko ta hijira zuwa ƙarshe, za mu ga adadin shekarun da suka yi kwanaki, ko in ce adadin watannin da suka yi kwana 29 tara suka ƙare ni kusani kenan. Muna da wata 8,152. Su kuma watannin da suka yi kwana 30 30, ma'ana suka cika suka ƙare, wata 9,000 ne da 212. Waɗannan su ne tun daga shekarar farko ta hijira zuwa ƙarshen shekarar 1447 abinda za mu samu kenan. Wanda idan aka haɗa nan zai zama 17, sai nan ya zama 3, sai nan ya zama 6, sai nan ya zama 4. Kaga an samu adadin watanni 17,364. In ka raba shi da 12, in ka sa ɗaya nan ka ce yayi ka, sai baikun biyar, sai aka sa huɗu daimun, sai badahun Ya ci ya bar biyu, sai a haɗa biyar. Sannan sai aka ƙara sa huɗu, daimun. Sai badahun, ya ci ya bar biyu, sai a haɗa takwas.
Takwas.
Sai a sa bakwai, sai a ce zai'un, ya ci ya bar ɗaya. Sai bazdiya.
Ya ce.
Kaga shine zai baka shekara 1447. To saboda haka Yawwa, ƙarshen shekarar 1447 nukusani su ne 8,152.
wannan shekarar ya ƙare kenan.
Cikakkun watannin da suka yi 30 30 su ne 9,212. Sannan a dauri guda, ma'ana tsawon shekara 30, ana samun shekara 11 suna yin kwana 365 biyar. Shekara 19 suna yin kwanaki 354, su ake kira sanadu. Shekara ɗaya suna yin kwana 355, ana kiran su sanahu. Shekara 19 a cikin shekara 30 ana samun suna yin kwana 354, shi ake kira sanadu.
Sanadu.
A tsawon shekara 30 kenan. So bayan haka kuma har ila yau a cikin shekara 30 muna da watanni 360. Wata 360 ba? A tsawon shekara 30.
30.
Muna da wata 360. To wata 191 sukan yi 30 30.
30.
Ma'ana kwanaki 30 30 a tsawon shekara 30 ba?
30 ɗin.
Wata kuma 169 suna yin nukusani, ma'ana kwana 29 tara.
Tara. Zane. Tara.
Wata 169, wata 191 suna yin kwana 30 30. Kaga dai saboda kwanaki 11 da yake karuwa a cikin dauri.
Na ita Masihiyya kenan.
To wannan shi ya janyo Yawwa, shi ya janyo aka samu waɗanda suke yin 30 su 191 ne, waɗanda suke yin 169 tara su 29 ne.
Tara.
Wannan kenan. To a taƙaice za mu takaita saboda bayanan suna da yawa a mataki na farko. Amma dai ita wannan shekara ta 1447 da muke ƙoƙarin bankwana da ita, a shekarar da za mu shiga 1448, su ɗaya juma'a da take aiki ko za ta yi aiki a wannan lokaci ita ce idan muka sa takwas, sai shida, sai bakwai, sai biyu, sai ɗaya, sai biyar. Waɗannan su ne, ko in ce wannan ita ce sitirar juma'ar da za ta yi aiki a wannan lokaci, ma'ana shekarar 1448.
Dubu ɗari biyar da
Na'am, 512,768. Ita ce sitirar juma'ar da za ta fara aiki. Sannan juma'o'i da muke da su 73,252. Waɗannan su ne satuttuka kuma in ce juma'o'i da muke da su. Sannan ranar Monday, ma'ana ranar Litinin yau kenan, ita ce wannan sitirar washe gari kai gobe 1 ga watan Talata, ita ce wannan sitirar za ta fara aiki, ma'ana 1 ga watan 1 shekara ta 1448, kuma za ta kama ne Talata a ƙa'ida ta ilimin hisabi.
Wato fauzun bayyana kenan.
Yawwa, ita ce za ta kama ranan insha Allahu Rabbi. Za mu takaita nan, za mu ɗora kamar yadda muka ce fauzun bayyana. Wannan shine insha Allahu Rabbi sitirar juma'a ko?
Juma'a, eh.
Sai kuma juma'o'in da muke da su zuwa yau Litinin, wanda in ka irga zai baka huɗu, ma'ana juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin. In ka shigar ka ɗora za ka ga ya baka wannan adadi.
Adadi.
Insha Allahu Rabbi.
Alhamdulillah.
To insha Allahu Rabbi za mu ɗora a gaba a kashi na biyu. Wannan shine kashi na farko.
Alhamdulillah.
Ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Masha Allah.